Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yanzu ne muke samun cikakken labari cewa 'yan ta'adda sun kai hari Abuja a gidan yarin Kuje, inda suka kashe mutane da dama. Kuma a lokacin da suka yi wannan hari cikin dare, an samu tabbacin cewa wasu daga cikin 'yan gidan yarin, akalla mutum 3,000, sun gudu daga cikin wannan gidan yari, ba sai inda suka yi ba. A cikin wannan gidan yari dai akwai 'yan Shi'a da yawa wanda aka kama su lokacin da suke zanga-zanga cikin Abuja. Rahoto ya tabbatar da cewa akwai ɗan Shi'an da ya mutu a cikin, wanda za mu sa hoton shi daga ƙarshe, wanda an samu tabbacin cewa 'yan ta'adda suka yi. Sai dai 'yan Shi'a sun karyata wannan cewa, inda suka cewa ba 'yan ta'addan suka kashe shi ba, jami'an tsaro ne suka kashe shi da gangan, dan sai suka fake da cewa 'yan ta'adda ne. Sannan kuma Abba Kyari yana cikin wannan gidan yari lokacin da aka yi hari. Zuwa yanzu ba a san inda Abba Kyari yake ba. Zuwa yanzu dai ya gudu, an neme shi an rasa, ko ana tunanin 'yan ta'addan suka tafi da shi, ko kuma ya kama hanyar shi ne ya gudu. Gidan yari Kuje dai yana cikin manyan gidan yari wanda ake kawo, in an kawo mutane ana kai su, musamman daga yankin Minna da sauran yankuna, ana kawo mutane sosai ana kai su wannan gidan yari ɗin. A cikin wannan gidan yari na Kuje, wasu suna zargin cewa shiri ne na waɗansu daga cikin ma'aikatan gidan yari suka shirya don cimma wani manufa nasu, a yayin da wasu ke ganin cewa Abba Kyarin ne da kanshi ya shirya wannan ƙararrawar abu wanda ake zargi. A lokacin da su kuma ɓangaren 'yan Shi'a suke zargin cewa an shirya abu ne da an kashe musu al'ummansu da ake tsare a cikin gidan yarin, don sun jami'an tsaro sun tabbatar cewa ba su da hujjan kama su su kulle su a gidan yari ba tare da sharaɗi ba. Wannan kenan. In wannan bidiyon namu ya burge ku, kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, kuma liking da comment da sharing ɗin wannan bidiyo namu. Ni naku a koda yaushe, it is a journalist.